Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin wannan rana. Ina so in yi amfani da wannan dama ne akan al'umman da suke zaune a wannan ƙasa tamu mai albarka, wato Najeriya, musamman musulmai mabiya tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, da Kiristoci abokanan zamansu mabiya Yesu Almasihu, ma'ana Jesus Christ. Ina so in yi jan hankali ne dangane da su addinan nan guda biyu da su yi ƙoƙarin haɗa kai ya zamto tsintsiya maɗaurinsu ɗaya. Ina nufin cewa Allah Subhanahu wata'ala shi kaɗai ya san dalilin da ya sa ya halicci musulmi da Kiristan a Najeriya, kuma ya zaunar da su gu ɗaya, sa'annan ya zamto gwamnatinsu ɗaya. Zai zamto a wani wuraren za ka ga makarantunsu ɗaya, a wani wuraren za ka ga ma'aikatu ɗaya, a wani wuraren za ka ga suna gabatar da mu'amalansu ɗaya. To Allah shi kaɗai ya san hikiman yin haka. Ina kira ga musulmai da Kiristoci da su ba wa junansu haɗin kai domin zaman lafiya. Da zaman lafiyan nan ne zai sa duk wani abin da ake buƙata ya bunƙasa, tattalin arziki ya ƙaru, ci gaba a ƙasan ya samu, Kiristoci su samu damar gudanar da sabis, ma'ana yin addinin su a majami'unsu, haka musulmai su ma su samu damar gabatar da ibadunsu a masallatansu. Ina kira ga Kiristoci da musulmai da su daure su ba junansu haɗin kai domin samun zaman lafiya. Sa'annan sai in koma kan shugabanni. Ya kamata duk halin da za ku bi ku ga kun samu daman kyautata wa musulunci da Kiristan a wannan ƙasa tamu mai albarka, domin duk wanda ya hau kan kujera, in ma musulmai ne suka kawo shi, in ma Kiristoci ne suka kawo shi, in ma musulmai da Kiristoci ne suka kawo shi. To don haka ya kamata shugabanninmu, kama daga kan mataki na gwamnati, daga kan mataki na jami'an tsaro, mataki na abin da masu sarautunmu, da mataki na masu kuɗinmu, ya kamata su ma su dunƙule domin taimakawa al'ummar ƙasar nan baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Ina yi wa musulmai mabiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fatan alkhairi, da Kiristoci mabiya Yesu Almasihu, ma'ana Jesus Christ, fatan alkhairi. Da fatan za mu kasance lafiya. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwan arziki a ƙasanmu Najeriya. Fatan alkhairi ga dukkanin 'yan Najeriya. Allah ka yi wa Najeriya albarka. God bless Nigeria. Amin.